Alaihi salam, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 110 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin Kitabus Sala, wanda shine na takwas a jerin kutub na Sahih Bukhari tun daga farkonsa. Kuma a cikin Kitabus Sala za mu tashi akan babi na 34 a jerin babukan da Imam Bukhari yayi na Kitabus Sala, wanda kuma hadisai ko babin yana da alaƙa da babukan da suka gabace shi na wato girman alƙibla, abin da ya shafi tofar da abu ta alƙibla ko kuma tofar da kaki a cikin masallaci, abin da ya kamata mutum ya yi idan haka ya faru ko kaga kaki a masallaci ko ba kai ka tofar da shi ba. Wannan ke gwada girman masallaci da kuma yadda ya kamata a kula da masallaci, wanda har yanzu ke gwada mana irin tsarin da addinin Musulunci yake da shi, a wanda ba mutum ne wato ya zauna ya wannan tsarin ba, ta inda duk abin da mutum zai yi addini ya kwatanta masa yadda zai yi, da kuma inda ya kamata ya girmama da yadda ya kamata ya girmama wannan gurin. To Allah ta'ala ya sa mu dace, za mu saurari mai karatu ya karanta mana. Falyatafaddal mashkuran ma'juran. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب حك المخاطب الحصى من المسجد. وقال ابن عباس: إن وطئت على قدر رطب فاغسله، وإن كان يابسا فلا. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة وأبا سعيد حدثاه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى نخامة في جدار المسجد فتناول حصاة فحكها فقال: إذا تنخم أحدكم فلا يتنخمن قبل وجهه ولا عن يمينه، وليبصق عن يساره أو تحت قدمه اليسرى.
Na'am. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan babi na 34 a jerin babukan Kitabus Sala, ya masa tarjama da cewa babu hakkil mukhati bil hasa min al masjidi. Babin da zo don bayanin mutum ya goge kaki ko majina da saƙwanƙwanin dutse min al masjidi, daga masallaci, sawa'un alƙibla ne ko kuma ko ina ne a cikin masallaci. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce, in wati'ta ala qadarin, idan ka taka najasa, datti, rafbin, wanda yake ɗanye bai bushe ba, faghsilhu, to abinda zaka yi ka wanke shi. Wa in kana yabisan fala, idan ya bushe ba sai ka wanke shi ba, kenan goge shi zaka yi. Ko wannan athar Imam al-Bukhari ya kawo dan ya wato bayanin hukuncin abin da yake wato ɗanye, in a najasa in tana ɗanyenta, kamar yadda ya gabata mana, maniyi in yana ɗanye wanke shi ake yi, in ya bushe kuma goge shi za a yi.
Wanda kuma in abin da mutum ke takawa ne ko inda yake jan kasa, idan mutum ya taka gurin dotti ya wuce, to inda yake tafiyan ya goge wannan dattin da ya taka, kamar yadda ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da tufan namiji cewa ya ɗaga shi zuwa ƙaurinsa, sai take cewa, to ya mata fa? Ai in suka yi haka al'auransu za ta bayyana na ɓangare na kafufuwansu. Sai ya ce su sake kamo ɗaya. Ta ce har yanzu. Sai annabin Allah ya ce su sake kamo biyu. Ta ce to ai zai dinga jan kasa kuma za ta tafi ta wuce gurin da akwai najasa. Sai annabin Allah ya ce mata, bayan gurin najasa akwai gurin da yake tsaftatacce da babu najasa? Ta ce eh. Annabin Allah ya ce to wannan gurin ya tsaftace abin da tufan ya taɓa na najasa. Ana fahimta? Saboda haka Imam al-Bukhari ya kawo wannan athar wanda kuma har yanzu yana tabbatar mana da cewa kasancewa ƙarshen athar ɗin cewa in a bushe yake ba sai an share ba, yana nuna mana girman alƙibla, cewa ita alƙibla ko da ya bushe za a kankare shi a kauda shi, ba za a ƙyale shi ba. Ya kawo wannan hadisi. Qala haddathana Musa ibn Isma'il Abu Salamah at-Tabuzaki قال أخبرنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال أخبرنا ابن شهاب محمد بن إسماعيل محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه وأبا سعيد رضي الله عنهما، ya ce lallai Aba Huraira da Aba Sa'idin, Allah ya ƙara musu yadda, haddathahu, wato sun faɗa masa ko sun karantar da shi wannan hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ra'a nukhamatan fi jidaril masjidi, ya ga kaki a jikin bangon masallaci, wanda wannan bai fayyace ko a alƙibla ne ko ba a alƙibla ba. Hadisin da ya gabata ya nuna mana cewa a alƙibla ya ga haka ɗin. Fatanawala hasatan, sai ya ɗauko tsakonkwani, fa hakka fala yatanakhamanna qibala wajhihi, kada ya tofar da shi ta gaba gari. Wanda wannan ya gwada mana a zahirin hadisin, kamar yadda muka yi bayani, sawa'un a masallaci ne ko a wajen masallaci, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, wannan shine laduba da ya kamata a bi wajen tofar da abin da ya shafi majina ko kakin da mutum ya yi ko yawun da ya cika bakinsa. In zai tofar da shi, ya tofar da shi a ɓangaren hagu ko kuma a ƙarƙashin kafansa in yana cikin sallah ko a masallaci, kuma baya da wani abin da zai iya wato tofar da shi a ciki a tattare da shi, wanda zai zo mana insha Allah babi na gaba, insha Allah, bayani idan yana da wani abin da zai tofar da wannan kakin a cikinsa na hankaci ko kuma abin nan, me yake da suna, tishu, to sai ya tofar da shi a ciki. Tishu ba Hausa ba ce. Tayyib, almuhim, a wannan shine game da wannan hadisi. Sai ya ce ni
باب لا يبصق عن يمينه في الصلاة. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة وأبا سعيد أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى نخامة في حائط المسجد، فتناول رسول الله صلى الله عليه وسلم حصاة فحتها، ثم قال: إذا تنخم أحدكم فلا يتنخم قبل وجهه ولا عن يمينه، وليبصق عن يساره أو تحت قدمه اليسرى. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني قتادة قال: سمعت أنس بن مالك قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يتفلن أحدكم بين يديه ولا عن يمينه، ولكن عن يساره أو تحت رجله.
Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka da suke da alaƙa da wannan, wato girmama alƙibla ko laduba na tofar da yawu ko kuma kaki ko kuma majina. Ya kawo wannan babi na 35 a jerin babukan kitabus sala, ya masa tarjama da cewa babun la yabsuq an yaminihi fi salati, babin da ya zo don bayanin hanin kada mutum ya tofar da wani abu ta ɓangaren damansa a yayin da yake sallah. Kenan wannan babi Imam Bukhari ya ƙayyade hadisin da ya gabata, da za a iya fahimtar cewa wannan hanin mutlaƙan ne, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah, a masallaci ko ba a masallaci ba. Domin Imam Bukhari yana ganin wannan hani na cewa kada ka tofar da kakinka ta ɓangaren dama idan kana cikin sallah ne wannan hani ɗin. Kenan a wajen sallah za ka iya yin haka ko? Wanda kuma game da alƙibla mun yi bayani, shi hani ne mutlaƙan, sawa'un kana sallah, kana masallaci, kana wajen masallaci, ba a tofar da wato yawu ko kuma kaki ko kuma majina a ɓangaren alƙibla. Ana fahimta? To amma ta ɓangaren dama a nan Imam Bukhari ya ce wannan an ƙayyade, ya ƙayyade shi da cewa a cikin sallah aka yi wannan hanin. Ya kawo ce haddathana Yahya ibn Bukair, Yahya ibn Abdullah ibn Bukair قال حدثنا الليث بن سعد المصري أنه قال نقيل بن خالد بن عقيل أنه قال ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة وأبا سعيد رضي الله عنهما أخبراه. Sai lallai Aba Huraira da Aba Sa'id, Allah ya ƙara musu yadda, sun ba shi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ra'a nukhamatan fi ha'itil masjid, cewa annabin Allah ya ga kaki a bangon masallaci, ya ga wani abu shi da kansa yayi, in yayi kuma in kun ga kaza ku share ko ku ba ko. Saboda haka da ya gani, tare da cewa sun ga alaman annabin Allah ya fusata, ran shi ya ɓaci kamar yadda ya gabata mana hadisan da suka gabata, amma bai yi faɗa ba, shi da kansa ya yi, saboda haka ya fi ba su darasi da karantarwa, wanda wannan jagoranci da aiki kenan, da misali kenan ko. Thumma qala, bayan yayi me, bayan yayi haka sai ya ce, idza tanakhama ahadukum, idan ɗayanku yana son ya tofar da yawo ko kaki ko majina, fala yatanakhamanna qibala wajhihi, kada ya tofar da shi ta gabansa, wala an yaminihi, kada ya tofar da shi ta ɓangaren dama, wal yabsuq an yasarihi, ya tofar da shi ta ɓangaren hagu, au tahta qadamihi al-yusra, ko ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Wannan duk ya nuna mana mutlaqan ne hanin. قال حدثنا حفص بن عمر بن غياث قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال أخبرني قتادة بن دعامة السدوسي أبو الخطاب قال سمعت أنسا رضي الله عنه، an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yatfilanna ahadukum baina yadayhi, kada ɗayanku ya tofar da wani abu ta gabansa, wala an yaminihi, haka kuma a ɓangaren damansa, walakin an yasarihi, sai dai ya tofar da shi ta ɓangaren hagu, au tahta rijlihi, ko kuma a ƙarƙashin kafarsa ta hagu. To wannan riwayoyi, waɗannan hadisai, har yanzu ba mu ga inda hadisan suka kawo alaƙa da babin da Imam Bukhari ya kawo ba, wanda wannan yana cikin salon Imam Bukhari, ya kawo babi, ya kawo hadisin da ba za ka iya fahimtan alaƙan hadisin da babin ba. A ina ya ciro wannan hukunci a cikin waɗannan hadisai guda biyu? Wa zai ciro mana su? Kaga ba za ka gani ba. Ya nuna maka Imam Bukhari ya faɗi magana, ya riga ya gama tattaro hanyoyin hadisin gaba ɗaya.
To amma yana so ya tarbiyyantar da ɗalibi cewa ba kome ne za a ɗauko a baka kawai cikin kyauta ba, kai ma ka wasa ƙwaƙwalwa. Riwayar akwai in za ta zo mana nan gaba, ya ƙayyade da cewa a cikin sallah, kuma ya faɗi illar da ya sa aka ce a cikin sallan kada ka tofar ta me, ta dama, saboda ya ce a ta dama akwai mala'ika. To a nan idan muka ɗauki cewa Imam Bukhari ya kayyade tofar da abu ta dama a cikin sallah aka hana saboda illan cewa lokacin da kake sallah a ta damanka akwai wani mala'ika na musamman kenan. Idan muka ɗauka cewa wannan mala'ikan yakan zo ne lokacin sallah, wanda idan muka ɗauka cewa ɗaya daga cikin raqibu atidu ne, to ai wannan baya me, baya rabuwa da kai, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah. Shi yasa kamar shi Imam Bukhari yana gani wani mala'ika ne Allah yake wakilto shi ya zo a lokacin da ake sallah ya kasance ta ɓangaren damanka. Saboda haka kenan kada ka tofar ta ɓangaren dama ɗin saboda za ka cutar da wannan mala'ika. Wanda wannan ya dace da hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Sa'ib bin Khalladin, Allah ya ƙara masa yadda. Yace wani mutum ya zo yana limanci, ko annabin Allah ya umarce shi ya wa mutane limanci. Yana cikin sallah sai ya tofar da kaki ko majina a gabansa. Annabin Allah na kallonsa, na lura da abin da yake yi. Bayan an idar da sallah, sai annabin Allah ya kira mamun ko kuma shugabannin masallacin ko kuma kwamitin masallaci wanda muka fi sani a yau. Sai ce, to daga yau wannan mutum kar ya sake muku sallah, kar ya sake muku limanci. Annabin Allah bai gaya masa kai tsaye ba. Da ya gaya wa waɗannan mutane, waɗannan sahabbai, nan gaba sai ya sake zuwa zai musu sallah. Suka ce, a'a, ba za ka yi mana sallah ba. Suka gaya masa abin da annabin Allah ya faɗa, sababin da ya sa suka ce ba zai musu sallah ba. Sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce, ya annabin Allah, na zo zan yi sallah sun hana ni, ko me yasa? Kuma sun ce kai kace musu su hana ni sallah, su hana ni limanci. Wanda kaga wannan duk tsari ne da ake bi idan ana rigingimu a masallatayya. In an ce kaza, to ka binciki meye sababi na da yasa aka hana ka. Sai annabin Allah ya ce, eh, na'am, innaka adaita Allah wa rasula. Ce ka tofar da kaki a gabanka lokacin da kake sallah, wanda wannan aiki aiki ne kai abin da Allah ya hana. So kai abin da Allah ba zai yarda da kai ba, kuma annabin Allah ya hana. Ba wai cuta kakan cutar da Allah ba, la yadurru Allah shay. Kamar yadda ya ce, ya ibadi lan tablughu durri fatadurruni. Bayina, ba ku kai matsayin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina. Saboda haka cutar da Allah da yayi a nan, yayi abin da Allah ya hana, ya taka dokan Allah a wannan abin da yayi, kuma ya taka dokan da annabin Allah yayi ya hana. Saboda haka aka hana shi limanci. Yau kai in ka zo aka ce maka dalilin da yasa aka hana ka limanci, an ga ka tofar da kaki ta me, ta alƙibla. Shine malamai da suka yi sharhi suka ce yana daga cikin abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Idan limami makarancin Alƙur'ani ne amma bai san laduban limanci ba, bai kamata a bashi limanci ba. Ana bukatan liman ya san laduban limanci, ya san yadda ake limanci, ya zama yana da fikihun sallah. Ba kawai saboda ya iya rera Alƙur'ani ko karatun Alƙur'ani a ce za a yi ne, za a shugabantar da shi ya zama zai ja mutane sallah, wanda wannan kuskure ne. Ana fahimta? Wannan ƙarƙashin wannan hadisi malamai suka faɗi wannan magana, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka kenan idan wannan ita ce illa, kenan an hana. A wata riwaya ta a wannan hadisin da annabin Allah ce, innaka adaita Allah wa rasula, a riwayan At-Tabarani a cikin Mu'jam ɗinsa ya zo hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, Annabin Allah ya ce, "Azaita Allah wa mala'ikata." Ka cutar da Allah da mala'ikunsa. Kenan akwai abin da za ka yi, ba ko da yaushe ne ka san illan da ya sa aka hana ka ba. Ko? Amma babu laifi don an bayyana maka illan da ya sa aka ce kar ka yi kaza. Kamar yadda annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, da annabin Allah ya ce, "Kada ku ci tafarnuwa ku zo masallaci, saboda warin tafarnuwa yana cutar da mala'iku." Kenan mala'iku sukan yi sallah tare da ku, sukan halarci masallaci tare da ku. Ko? Shi yasa ka zo a cikin yanayi wanda ba za su cutu ba. Ana fahimta? Saboda haka kenan, wannan shine sababi da yasa aka ce kar ka tofar da kaki ko wani abu a ɓangaren dama in kana sallah, saboda akwai mala'ika a wannan ɓangare na musamman da yake halattanka lokacin sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Amma a nan cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara masa yadda, akwai wanda suka tafi akan cewa Mu'adh bin Jabal ya ce, "Tun da na musulunta, na ji wannan hadisi, ban taɓa tofar da abu ta ɓangaren dama na ba, sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah." Haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce. Umar bin Abdul Aziz yakan hana ‘ya'yansa ma su yi haka, cewa idan za su yi kaki ko za su tofar da abu, kada su tofar da shi ta dama ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Suna ganin wannan yana cikin kamar yadda ya zo wani sahabi da ya ji annabin Allah ya hana lokacin da za ka biya buƙata ka taɓa al'auranka da dama ko ka riƙe al'auranka da dama, ya ce tun lokacin bai taɓa taɓa al'auransa da damansa ba. Saboda haka waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu yi koyi da su. Sai ya ce mi?
باب ليبزق عن يساره أو تحت قدمه اليسرى. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن المؤمن إذا كان في الصلاة فإنما يناجي ربه، فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه، ولكن عن يساره أو تحت قدمه. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبصر نخامة في قبلة المسجد فحكها بحصاة، ثم نهى أن يبزق الرجل بين يديه أو عن يمينه، ولكن عن يساره أو تحت قدمه اليسرى. وعن الزهري سمع حميدا عن أبي سعيد نحوه.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka da suke da alaka da wannan, wanda wannan shine babi na 36. Ya masa tarjama da cewa babun liyabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra. Ke babin da ya zo don bayanin idan mutum zai tofar da kakinsa ko majina ko yawu a cikin sallah, to tofar da shi ta ɓangaren hagu in babu wani a ɓangaren hagu. Ko? Wanda wannan mun faɗe shi lokacin da muka yi bayani game da sallah da takalmi. Idan ka tuɓe takalminka, ina ya kamata ka ajiye su? Mu dai an yi mana wajen ajiye takalmi, wanda ɓarayi kuma sukan ɗaɗɗauka, masu wanda Allah ya jarrabe su. Shi yasa Saudiya za ka ga da mutum ya je zai sayi ɗan jakansa da zai dinga sa takalminsa, duk inda ya je takalminsa na tare da shi. To asali a musulunci ba ajiye su ake ba, wanda Imam Malik ma har ya tsananta, ya ce irin masu cire takalmin nan, ina ma sai ɓarawo ya zagayo ya sace su. To shine muka yi bayanin cewa za ka ajiye su ta hagunka idan babu wani a ta hagunka. Hadisin Abi Hurairah da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud. Idan akwai wani ta ɓangaren hagu kuna sahu, to ƙarƙashin sakankinin kafafuwanka za ka ajiye takalmanka. Kaga kayanka ba dai wanda zai zo ya ɗauke maka. Kana lura da kayanka, kana ganin abinka. Idan misali irin masallaci wannan ne, ba za mu ce kowa ya shigo da takalmi da dotti ya zo ya ɓata masallaci ba. Ka samu leda ka saka su a ciki ka zo ka aji. Ana fahimta? Saboda haka wannan ma kenan in babu wani, har yanzu kaga girmama hakkin wanda ke ɓangaren hagunka, yana da hakki a kanka.
Ko kenan hatta a dukkan al'amura ana son mutum ya lura da hakkin ɗan uwansa. Saboda haka idan akwai wani baka da hankaci tare da kai, baka da kuma tishu, kenan sai ka yi me? Ka tofar da shi ƙarƙashin kafanka, shine me? Sai ka take shi. Wanda zai zo mana hadisin Anas cewa tofar da kaki ko yawu a cikin masallaci laifi ne. Kafaran wannan laifi shine ka rufe shi. In ka tofar ka rufe. Tunda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tiles ba ne, ba shimfiɗa yake da shi irin wannan ba, kasa ce. Saboda haka dan ka tofar ka rufe ma ba wani wanda zai sani. Ana fahimta? Saboda haka yake cewa ya tofar ta ɓangaren hagu ko kuma ƙarƙashin kafansa ta hagu. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج أبو بسطام العتكي قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال، ya ce na ji Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, innal mu'mina, lallai mumini, idza kana fi salati, idan yana cikin sallah, fa inna ma yunaji rabbah, to ya samu dama na ganawa da Ubangiji, ya shiga fada. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa nan ya kamata ka faɗi dukkan addu'o'inka. Bayan idar da sallah tasbihi ne da zikiri kawai ake yi, babu addu'a. Saboda yake cewa ya buga misali, kai ne ka je ganin wani wanda kake son ganinsa don faɗa masa waɗansu bukatunka, ya baka dama ka shiga ka gan shi, baka gaya masa ba sai da ka fita waje. Ce ai ina son da in ce masa yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Yace wannan akwai hankali a ciki? Ina ya kamata ka gaya masa? Lokacin da kake gabansa. To a nan lokacin da kake sallah ka halattar da cewa ganawa da Allah kake yi. Ƙaddara ka samu ganin wanda kake so, shugaba, kuma kana da buƙata, ka je gabansa kawai ka bashi baya. Yana magana kana kallon ta can, ko kana kallon haka, kana waige, kana ya za ka kasance a gabansa? Ka san ko zai biya maka bukatan da kake da ita, zai baka fetur a naira 10 10, kuma kana son za ka yi tafiya, ya za ka yi? Dole ka nasu a gabansa. To haka ba in ka shiga sallah ganawa da Allah kake yi. Me ya kamata ka yi? Ka halattar da nutsuwa cewa kana ganawa da Allah. Wanda ya wuce mana a baya, wato Allah na fuskantar bawa lokacin da yake ne yake sallah. Ya zo mana, na kawo mana hadisin Al-Harith Al-Ash'ari wanda ya tabbata a Sunan Tirmidhi. Na kawo mana hadisin Abi Dharr da ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, wanda ga waɗannan hadisai da suke gwada mana cewa lokacin da mutum ya zo sallah, Allah na, wato rahaman Allah na fuskantansa. Ba zai kauce daga rahamar ba, rahama ba za ta kauce daga gare shi ba sai in shi ya juya. Saboda haka aka hana juyawa a cikin sallah. Ana fahimta? Saboda haka kenan mutum yana ganawa ne da Allah. Fala yabzuqanna baina yadayhi, kaddarawa cewa yana ganawa da Allah, kar ya tofar da wani abu a gabansa. Wala an yamini, hakan nan a ɓangaren damansa, walakin an yasarihi, sai dai kuma ta ɓangaren hagunsa ya halatta, au tahta qadamihi, ko kuma ƙarƙashin kafansa. قال حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن حميد بن عبد الرحمن أنه قال عن أبي سعيد رضي الله عنه, an karɓo daga Abu Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan, Allah ya ƙara masa yadda, أن النبي صلى الله عليه وسلم أبصر نخامة في قبلة المسجد. Ce lalle annaban Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ga kaki a gaban masallaci, a alƙiblan masallaci. Fa hakkaha bi hasatin, sai ya goge shi da tsakonkwani. Thumma naha an yubzaqa ar-rajulu bayna yadayhi. Daga nan annaban Allah ya hana mutum yayi tofi, ya tofa wani abu a alƙiblansa, bayna yadayhi yani gabansa, aw an yaminihi, ko kuma a ɓangaren dama, walakin an yasarihi, sai dai in zai tofar ya tofar da shi ta ɓangaren hagu, aw tahta qadamihi al-yusra, ko ƙarƙashin kafarsa ta hagu.
Wa an az-Zuhri sami'a Humaydan an Abi Sa'id, wanda a nan ya kawo wannan mutaba'a saboda wato ya tabbatar da cewa babu tadlisi a ciki na Humayd, ko cewa a nan Imam Zuhri ya ji hadisin daga Humayd daga Abi Sa'id nahwahu, wato irin wannan wato riwaya. Na'am, sai ya ce
باب كفارة البزاق في المسجد. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها.
Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka da suke da alaka da wannan mas'ala ta tofar da abu a cikin masallaci. Wannan babin shine na 37 a jerin babukan Kitabus Salah. Ya masa tarjama da cewa babu kaffaratil buzaqi fil masjidi, babin da zo don bayanin kaffaran laifin tofar da abu a cikin masallaci. Menene mutum zai yi wato ya zama na cewa Allah ya gafarta masa wannan laifin da yayi? قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي أبو الخطاب قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه، ya ce na ji Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce albuzaqu fil masjidi, tofar da abu a masallaci, khati'atun, laifi ne, wa kaffaratuha, wato kaffaran wannan laifi, a yafe wa mutum, a kankare wa mutum wannan laifi, shine dafnuha, yame ya rufe wannan abin da yayi ko. Na'am, sai ya ce
باب دفن النخامة في المسجد. قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قام أحدكم إلى الصلاة فلا يبصق أمامه، فإنما يناجي الله ما دام في مصلاه، ولا عن يمينه فإن عن يمينه ملكا، وليبصق عن يساره أو تحت قدمه فيدفنها.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka har yanzu akan wannan mas'ala. Yake cewa a wannan babi na 38 a jerin babukan Kitabus Sala, ya masa tarjama da cewa babu dafnin nukhamati fil masjidi. Babin da zo don bayanin mutum ya rufe kaki ko majina a cikin masallaci. قال حدثنا إسحاق بن نصر المروزي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني صاحب المصنف أنه قال المعمر بن راشد الأزدي أنه قال همام بن منبه سمع أبا هريرة، wanda wannan sahifa ce, sahifatu Hammam an Abi Huraira, wato wani daftari ne wanda Hammam ya tattara hadisan da ya ji daga Abu Huraira a guri ɗaya, wanda shi Imam Bukhari haka yake ruwaitowa ba tare da isharar cewa hadisin daga sahifa ba ne. Daga nan ya ɗauko ɗaya daga cikin hadisan da ya ɗauko ya kafa dalili da shi. Imam Muslim yake yin haka, tunda isnadin kawai za a kawo shi tun farkon sahifan ne, sai ya ci gaba da kawo hadisai. Shi Imam Muslim in ya zo sai ya kawo isnadin, sai ya ce to wannan hadisin kar ka ɗauka shi ne na farko, ya ce daga cikin hadisin da aka ruwaito a wannan sahifa sai ya kawo hadisin. Ana fahimta? Amma shi Imam Bukhari haka yake ruwaito wannan sahifa ɗin. Yake cewa daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annaban Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce idza qama ahadukum ila salati, idan ɗayan ku ya tashi zuwa sallah, fala yabsuq amamahu, kada ya tofar da wani abu a gaba gare shi, fa inna ma yunaji Allah ma dama fi musallahu, lalle ya sani cewa shi yana ganawa da Allah ne matukar yana nan gurin da yayi sallah, ba wai matuƙar yana cikin sallan ba. Musalla laisa huwa salah, wanda ya tabbata cewa Matukar mutum yana gurin da ya yi sallah, bayan sallah yana jiran wata sallah, to yana da hukuncin ladan mai sallah. Kuma mala'iku suna nan suna masa addu'a, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahma, ma lam yuhdith. Matukan bai yi wani hadasi ba, ko bai yi wani abu na bidi'a ba. Kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya ba da waɗannan fassara guda biyu. Wala an yaminihi, haka kar ya tofar da abu ta ɓangaren damansa, fa inna an yaminihi malakan. To gashi nan hadisin. Saboda ɓangaren damansa akwai mala'ika. Kaga wannan hadisin kamata ya kawo shi a can. Amma don ya nuna maka cewa ai tun da ka kai ga karanta Sahih Bukhari, to ka san hadisan yanda suke. Don na maka wannan babi, to ka san cewa ai inda ya dace da babin, lafazin da ya dace da babin, ba dole sai na kawo maka shi ba. Ka yadda cewa wannan ya zo a cikin hadisi. Kun fahimta? Saboda ka illan shine ne, saboda a ɓangaren damanka akwai wani mala'ika na musamman. Shine nace maku an tattauna, shin wannan mala'ikan a sallah kawai yake zuwa, ko ana nufin mala'iku guda biyu, Raqib wa Atid, da ba sa rabuwa da mutum? Saka ce to ai in su ne kuma ai suna nan dindindin kenan, ko a wajen sallah ai baya rabuwa da kai. To kenan bai kamata ka tofar da wani abu a ɓangaren dama ba. To amma tunda wannan mala'ikan na musamman ne, kuma yakan zo ne saboda sallan da ake yi, kenan a wajen sallah, saboda in ka ce saboda mala'ikan ɓangaren dama, to ai wannan shi ma mala'ika ne. Raqibu wa Atid yana ta hagu, yana ta dama. Kenan idan da su ne sai a ce to ai wannan illan kuma ya aka ware waɗannan kawai aka ce su? Kenan wani mala'ika ne na musamman da yake zuwa a lokacin sallah. An fahimta? Yake cewa wal yabsuq an yasarihi, ya tofe ta ɓangaren hagunsa, aw tahta qadamihi fayadfinuha, sai ya tofar a ƙarƙashin kafarsa, ko kuma ya tofar sai ya rufe wannan wato majinar ko kakin da ya ko yawun da ya tofar. Na'am.
نعم. باب كفارة البزاق في المسجد. نعم. باب دفن النخامة في المسجد.
Na babun idza badarahu ko? Okay, na'am, muje muje haka ne. Babu kafaratul buzaq fil masjid.
باب كفارة البزاق في المسجد.
Oh, mun yi wannan. Eh, na gaba da shi din. Babun idza badarahu al buzaq.
باب إذا بدره البزاق فليأخذ بطرف ثوبه. قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى نخامة في القبلة فحكها بيده، ورؤي منه كراهية أو رؤي كراهيته لذلك وشدته عليه، وقال: إن أحدكم إذا قام في صلاته فإنما يناجي ربه أو ربه بينه وبين القبلة، فلا يبزقن في قبلته ولكن عن يساره أو تحت قدمه. ثم أخذ طرف ردائه فبزق فيه ورد بعضه على بعض. قال: أو يفعل هكذا.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka da suke da alaka da wannan mas'ala har yanzu. Wanda Imam al-Bukhari haka yake, kaga Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a guri ɗaya shikenan. Amma shi Imam al-Bukhari yakan cire maka hukunci ɗaya bayan ɗaya, alhali hadisin ɗaya ne. Amma duk lokacin da ya maimaita hadisi, ka bi waɗannan hadisai zaka ga ba sa wuce sahabban nan guda uku. Da Anas ne, da Abu Huraira, da Abu Sa'id al-Khudri. Amma duk inda ya maimaita shi akwai wata fa'ida ta musamman. Imma ya zama malamin da ya ji hadisin daga gurinsa ba shi ne na farko ba, kaga wata fa'ida ce. Ya nuna maka fa shi dan yau ya ji wannan karatu ya sake zuwa gurin malami ya ji, ba tawaya ba ne, ba kaskanci ba ne. Yakan ji daga wannan ya sake zuwa wurin wannan ya ji hadisin, ya sake zuwa wurin wannan ya ji hadisin. Ana fahimta? Saboda haka ya kawo wannan babi na 39 a jerin babukan kitabus sala, ya masa tarjamar cewa babun idza badarahu al-buzaqu, babin da ya zo don bayanin idan kaki ko majina ta takura shi a cikin sallah, ta matsa masa, falyakhudh bi tarafi thawbi, to ya ɗauki gefen mayafinsa. Kaga kenan in kana da ne kankace ko kana da tishu kawai sai ka ciro.
Wanda za ka ga akwai waɗannan ƙanana mafi yawa wanda a Saudiya za ka ga akan saye su a sa su aljihu. Da mutum ya yi kaki sai ya fito da shi kawai ya tofa a ciki ya mayar aljihunsa ya aji. Saboda haka annabin Allah nan ya ce idan haka ya faru ka ɗauko wani ɓangare ko kuma aljihunka kawai ka yi ne. Haka ko datti ka gani a masallaci ko ka cire wani abu na dotti, to ka sa shi aljihunka. Wanda annabin Allah hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Dharr. Annabin Allah ce an bijiro mani da ladan al'ummata da laifukan da suke yi. Sai na ga mafi yawan laifin da suke yi shine datti a masallaci ba za su ɗauke shi ba. Kenan ashe hakkina ne, hakkinka ne, in ka ga abu a masallaci baka jiran cewa to su masu sharen masallacin nan me aikin su ne. Wanda ya tabbata a tarihin Imam Bukhari da muka bayar, yana ba da darasi, shikenan ana nan ashe ya ga wani datti a masallacin, sai da ya faki idanuwan mutane, wani ɗalibi yana lura da shi, kawai sai ya ɗauke shi, sai ya ko a gemunsa ya sa ko kuma ya abin nan ɗinsa, saboda ya karanci hadisan da suke nuna girmama masallaci da tsaftace masallaci. Ana fahimta? Saboda haka kenan don dai kula da tsaftan masallaci. Kuma akwai nace a yi mana bincike akan abin da ya shafi kaki ko majina. Za ka ga gaskiya cututtuka sukan yaɗu ta waɗannan abubuwan da yawa, saboda majina idan ka tofar da shi, in akwai wata cuta a ciki, akwai ƙwayar cuta a ciki, wato za ka ga cewa kuda za ta sauka a kai ta ɗauka, za ta je ta zauna akan wani, za ta je ta hau wani, za ta je, sai ka gami ya zama ya yaɗu. Saboda haka duk irin waɗannan wani rigakafi ne da musulunci yake ba da shi, ko da ba mu san cewa haka ba, bincike zai zo wani lokaci a gano haka, sai mu ce to dama annabin Allah ya ce in an yi kaza a yi kaza. Kaman hadisai da yawa da annabin Allah ya faɗi magungunan waɗansu abubuwan da wani zai yi izgili da hadisan, da mun sha kawo irin su mu karanta mutane a nan, na irin su ajiwa, irin kuda idan ta faɗa a abincin mutum ya juya ta, da makamancinsu, cewa magani ne, kaga waɗansu na izgili ga waɗannan hadisai. Kare in ta yi lasa a ƙwaryan ɗayanku ya wanke so bakwai, ya haɗa da ƙasa ya gurza. Duk idan binciken zamani ya ci gaba aka zo aka bincika, sai ga abin da annabin Allah ya faɗa ashe nan akwai wani abin da ya hango, akwai wani abin da aka gano na cuta da ya sa annabin Allah ya ce a yi haka, amma kai kana yin shi ta'abbudan. Idan ka gano a matsayinka na malamin kimiyya, malamin ilimin zamani, sai ka daɗa imani, ka fi kowa riƙe wannan hadisi. Haka ne? Kenan ashe yana bukatan malamanmu, masananmu, ‘yan bokonmu su lakanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Sai ya zama na cewa suna aiki tare da daɗa wato fahimtar hadisan manzon Allah sama da wanda malamin da yake zaune irin haka yake karantarwa, saboda sun ga abin practical. Annabin Allah ya ce kaza, mun gan shi practical, ashe wannan abin haka yake. An fahimta? قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير بن حرب، زهير بن معاوية، ba زهير بن حرب. زهير بن حرب yakan zo ne a matakin malamin Imam Bukhari, ba wannan matakin ba. Zuhair bin Muawiya قال حدثنا حميد بن هلال الطويل أنه قال عن أنس رضي الله عنه, an karbo daga Anas, Allah ya kara masa yadda, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ce lalle annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi, ra'a nukhamatan fil qiblati, ya ga kaki a ɓangaren alqiblan masallaci, fa hakkaha bi yadi, sai ya goge wannan kakin da hannunsa. Wa ru'iya minhu karahiyatan, aka ga wato kyamatan haka da kin haka a fuskansa ya bayyana. Aw ru'iya karahiyatuhu lidhalika, ko kuma aka gano kyamatan da annabin Allah yayi na irin wannan abin, wa shiddatahu alaihi, da tsananin haka din a gurinsa. Wa qala, ya ce inna ahadakum idza qama fi salati, sai lalle ɗayan ku in ya tashi yana sallah, fa inna ma yunaji rabbah, to ya san cewa yana ganawa ne da ubangijinsa.
Aw rabbuhu bainahu wa baina qiblati, ko kuma ubangijinsa yana tsakaninsa da alƙibla, wanda mun yi bayanin wannan baya tabbatar da alhulul, ko baya tabbatar da cewa Allah laisa alal arshi stawa. A yana nuna maka girman alƙibla ne, wanda mun kawo hadisin da suka dada fito da wannan hadisin da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud cewa rahama tana fuskantarsa. Ko yake cewa fala yabzuqanna, saboda haka kada ya tofi fi qiblatihi, alqiblansa, walakin an yasari, sai dai ta hagunsa, au tahta qadamihi, ko a ƙarƙashin kafansa. Thumma akhadha tarafa ridaihi, annabin Allah sai ya ɗauko ɓangare na mayafinsa, fa bazaqa fihi, sai ya yi tofi a ciki, wa radda ba'dahu ala ba'din, sai ya nannade shi haka. Wato bayan ya tofa sai ya yi me? Ya nade shi, kaman kai ne ka fito da hankaci ka buɗe ka tofa, sai kai me? Sai ka nade shi haka, sai ka mayar. Ko to wannan shine abin da annabin Allah yayi. Ko ثم أخذ طرف ردائه فبزق فيه ورد بعضه على بعض، قال أو يفعل هكذا، ya ce ko kuma yayi haka. Na'am.
باب عظة الإمام الناس في إتمام الصلاة وذكر القبلة. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: هل ترون قبلتي ها هنا؟ فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم، إني لأراكم من وراء ظهري. قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلاة، ثم رقي المنبر فقال في الصلاة وفي الركوع: إني لأراكم من ورائي كما أراكم.
Tayyib. To insha Allah ta'ala, lura da cewa lokaci ya cin mana, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.